Salamu alaikum. Allah ya sa in ji alkhairi. Alhamdulillah. Kwantena nawa ne suka zo? Guda biyar? Okay, fine, fine. To na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. So idan ka canja, idan ko da dala ta faɗi, in ba su kai 20 ɗin ba, sai ka gaya mun, sai in cika maka insha Allah. To amma fa kar kai wasa da kayan nan, ka san fa ba wani ƙwari ne da su ba. Okay, to shi ke. Thank you. To sai ka ji ni.
Amma gaskiya ka bani mamaki.
Kai. Kamar kin san kuwa shi nake nema tuntuni. Saboda wanda nake da shi ya ƙare. Ba ni mamaki na da na baki.
Da gaske fa nake, ba da wasa ba.
To ni kuma kin ga bani da abokin wasan da ya wuce wasa. Da wasa nake cin gasa. Shi yasa ake kira na da gagar gasa.
Wallahi ka ɗaure min kai ranar da ka zo ka biya bil ɗin kuma ka juya ka tafi, ko kai sa ba ka tsaya min yi ba.
Da kin san ni gaskiya da ba za ki yi mamaki ba. Saboda ni mutum ne mai yawan bayarwa. Ba na gajiya da ba da kyauta.
Ka ce ashe saboda ni kai.
Ya zan yi saboda ke bayan ban san ki ba?
To amma me yasa ka min ni kaɗai? Baka biya wa ƙawata ba.
Eh, abin da na lura shine ita kamar bata karɓi komai ba. To sai ne mata fassara da irin matan nan da ba su da kwaɗayi sosai. Inda na ga nama kika saya.
Amma da alama kai malamin tsibbi ne ko?
Ni ba malamin tsibbi ba ne, amma dai ina da malamin duba. Dan ranar ma da muka haɗu da ke, da na je gunsa dama ya ce min zan haɗu da wata yarinya, taurarinta suna da ƙarfi, da zan yi tarayya da ita, to zan yi nasara a rayuwa.
Ka ce kuma maza kuna yarda da malaman tsibbi ashe.
A'a. To kuma kuke yarda da su ballantana mu? Mu ma muna yarda da su, sai dai muna da ɗan bambanci kaɗan tsakaninmu da ku, saboda mu muna tarawa ne sannan kuma muna ɗebewa.
Gaskiya kana da abin dariya da yawa.
Ina yake?
Me fa?
Abin dariyar nake nufi.
To ai ko yanzu ka ƙara yin abin dariya.
Lokacin tafiyata yayi, ina ganin sai dai idan mun sake haɗuwa zuwa wani lokaci. Me ya hana mace kyakkyawa irin ki yin aure?
Kawai lokacin auren ne bibi.
Wannan ita ce hujjar kowane mai ruwan ido. Ni ban yarda cewa aure lokaci ba ne, kawai aure niyya ne.
Me yasa tunaninka ya saba da na mutane?
Da gaske?
Da gaske. Komai naka daban yake da na mutane, shi yasa kawai kake burge ni.
Wannan shine karo na farko da aka fara faɗa min haka. Gaskiya na ji daɗi da ya zama na cewa ina burge ki. Ina muka dosa?
Unguwar Dosa.
Unguwar Dosa dai ko?
Duk ɗaya, makaho ya yi dare, amma dai kai baka Kano.
A'a. Eh, ba Kano ba zazzagi ruwa biyu.
Kai, me yasa ka kashe? Da Allah an kana da ita a waya ka turo min, don ina mugun son waƙan nan.
To ai ni na fi ki son waƙar nan. Dan ni aƙalla sai in ji ta aƙalla ya kai sau 10 a rana. Ina matuƙar son wannan Ado Gwanja.
Allah ya.
Buɗe Bluetooth ɗinki. Sai in
Ni dai wallahi wayan nan tana mugun bani matsala. Ban san me yake damun ta ba wallahi.
Wayar tana da matsala ne?
Wallahi in gaya maka ba wai ke da matsala ba, batir ɗin ke da matsala, kuma fa yanzu na cire ta daga cikin caji.
To a canja ta mana kawai. Kin san da tsohuwar mace, da tsohuwar mota, da tsohuwar waya, zama da su sai haƙuri.
Lallai kam.
Ina zuwa. Hello? Sazisu? Ya aka yi ne kwana biyu. Da Allah, iPhone 7 ko Samsung latest version nawa ne? Ok, wancan 250, wancan 400. Ok, to kawo iPhone 7 ɗin. Ya ba matsala. Zan ma transfer. Yanzu yanzu, kar ka damu. Ok.
Kai, me kake shirin yi haka?
Canza miki waya zan yi mana. Ai ba girman ki ba ne ki zauna da waya tana baki matsala.
Na gode.
Na gaya miki ki daina yi min godiya. In ba haka ba da godiyar ki za ta ƙare.
Umma, kin ganta, ₦400,000 take.
Nawa? ₦400,000 yan nan. Cancaɗi. Ke ma kin shigo yayin zamani. Daga haɗuwa hidima har ta ₦400,000 da wani abu. To wannan dan ma ba a daɗe ba ki ce kenan. Inda an daɗe ai ba mu san irin iyakacin daular da za mu tsinci kanmu a ciki ba.
Umma, kin gan shi kuwa ya haɗu. Ga iya wanka, ga iya sa kaya, ga kuɗi, ga ƙuruciya, ga ilimi. Ke, Umma, bari in ya gaya miki yadda ya haɗu ba sai kin gan shi. Wallahi.
To ko da shi za a yi ne?
Kai, ai ina ga alamun da shi za a yi saboda gaskiya yana da maiƙo sosai. Kin san ɗazun yana waya yana aike da miliyan 20 amma kamar da naira 20 yake magana?
Dota na dafa ki da alheri. Ki ce ashe lokacin arzikinmu ya zo.
Kai! Shigo, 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 shigo.
Wa alaikum salam.
Zo ki ga abin arziki. Kin ga wayar da ya siya min naira 400,000.
Wai kawo miki?
Wa? Wannan gayan dai da muka haɗu da shi a shagon nan da muka siya kaya.
Kai Fadila, sai da kika lallaɓo shi?
Haba, ni ce fa, ko kin manta ni ne? Ai na gaya miki cewa in dai a garin nan yake duk inda yake sai na nemo shi.
Allah sarki, bawan Allah ya shiga abatuwa.
La. Umma, kin ga wani take kira da abatuwa.
A'a, ni ba ruwa na cikin harkar. Yanzu zan yi je ƙarasa aikin da ke gabana.
Kai, gaskiya wayan nan ta haɗu.
Ai sai ki tsaya ke daga nan, ke ba ga auren ba, ke ba ga samun mai dan mai mai dan ba.
Allah sarki nagari. Ke kam nagari suna zuwa miki kina musu wulakanci, ni kam da ni ne da na aure su. Allah sarki, rayuwa kenan.
Gaskiya ne. Haka ne, ƙarya kike yi, ke ma maimakon kike jira an baka ba, ai kina da samari da yawa, ki kira ɗaya daga ciki mana ki ce mishi ya turo ya fito, in dai ba maimakon kike jira ba ke ma.
Ba komai.
Ya na ji kin yi shiru ne?
Kai dai bari kawai. Wallahi biki nake da su guda huɗu kuma kowane biki ne ce babbar ƙawa. Kashe kuɗi ya kama ni kuma gashi bani da su.
Wannan ai ba abin damuwa ba ne, kuɗi a wurinki yanzu ai ba matsala ba ne. Nawa kike buƙata?
Kai, dubu kusan 300 fa.
Kacal?
Kai ne kake ganin 300,000 a matsayin kacal, amma ni a wajena ai babban kuɗi ne.
Turo min da account number ki yanzu mu gani.
Gashi nan, na turo maka rai.
Ya shigo?
Sha yanzu magani yanzu? Kai Bilal, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban san wani irin godiya zan maka ba.
Ki daina yi min godiya, idan ba haka ba godiyarki za ta ƙare nan gaba. Domin na yi miki tanadin abubuwa iri-iri a rayuwa.
Wallahi a halin yanzu ko, ka fotunan ka cike yake da kowane kusurwa ta rayuwata, duk inda na juya kai nake gani. A lokaci kalilan ka saka ni cikin farin ciki. Bilal, ina son kasancewa ba zan iya rayuwa da kowanne namiji ba bayan kai. Saboda kai ne zaɓina.
Ni ma dai a kullum gaskiya ba ni da burin da ya wuce in ga na faranta miki. Fata na kullum shine in ganki cikin to ke zan zaba. Because I love you more than what can tell.
Watan ƙawata, kin san wani abin mamaki? Wallahi tun da na haɗu da Bilal nake cikin farin ciki da annashuwa. Kin san yanzu haɗuwa na da shi ya kashe min kuɗi sama da miliyan 1. Ke ni fa tun da nake samari a duniya ban taɓa haɗuwa da mutumin da yake suna, yake ƙaunata ba, yake ji kamar ya kashe kansa a kaina irin Bilal ba. Kuma wallahi bai san wani abin mamaki ba, har na fara son sa ni ma da gaske a cikin raina. Ke dai bari kawai, ni ma fa san aure nake mishi. Saboda na san idan na aure shi ba ƙaramin jin daɗi zan yi ba, dan akwai kuɗaɗe a hannayensa. Ke in aka zo bikina, wallahi ko bikin 'yar gwamna albarka, saboda abubuwan da za a yi kanki sai kin yi mamaki. Ok, to yanzu dai yaushe za mu tafi makeup ɗin nan? Ok, to bari in kira Bilal sai ya zo ya kai mako. Tashi kenan.
Kin iya mota ne?
A'a, ban iya ba.
Ba kya sha'awar mota kenan.
Haba. Ai kowace mace burinta a duniya daga tana murza sitiyari.
To me ya hana ki koyan mota?
Kawai, wataƙila ko dan zaka shigo cikin rayuwata ne, shi yasa ban koya ba sai yanzu zaka koya min da kanka.
Kuma fa haka ne. To amma sai dai ni fa in zan koya miki, zan koya miki turin faɗi ka mutum.
Wannan irin tuƙi ne kuwa?
Sa ido ki gani.
Wayo, wayo, wayo! Dan Allah da Annabi ka tafi a hankali, ka san ina tsoron mutuwa, ba na son in mutu yanzu.
To wannan shine turin faɗi ka mutu. Kuma ta wannan hanyar nake so in koya miki tuƙin mota. Amma me yasa kike tsoron mutuwa?
To dama akwai wanda baya tsoron mutuwa ne?
Gani? Riki.
Kaga dai kamata ya gaskiya ka shiga ka je ka gaishe da Umma, saboda kaga ba ni da aiki kullum sai kiran sunanka a gidanmu.
To yanzu ke banda abinki, wani irin siriki ne zai shiga gidan sirikansa da irin wannan kayan? Fi sabilillahi.
To me a ciki? Umma na da fahimta.
A'a. Da dai kin bari dai kawai a samu lokacin da za a ce na sa kaya dai ko da ƙananan ne, amma dai ba armless ba.
Gaskiya ni ban yarda ba.
Shikenan, mu je.
A'a, bashi kawai, saboda na ga ranka baya so.
Gaskiya dai ba a san raina ba. Saboda bai kamata a ce zan shiga gidan surukaina kuma in shiga da irin wannan shigar ba. Saboda kowane surukai suna buƙatar su ga surukinsu ya so da shiga ta kamala, ba shigan da za a ce mai ɗan iska ba ko wani abu. Wannan kaya ne ɗan shan iska kawai na yawo a gari, ko baki gane ba ne?
To shikenan na ji. Yanzu yaushe za ka zo ka gaishe ta?
Zuwa gobe. Insha Allahu in na samu na shirya gobe sai in sanar da ke sai in.
Allah ya kai mu lafiya.
To amin amin. I love you.
Love you too. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dota?
Ikon Allah. Ya na ganki cikin fara'a haka? Me ya faru? Me ke faruwa?
Murmushi nake, Umma?
A gashi nan ko ya nuna a fuskanki, a jikinki, tare da ke. Sai ka ce wace wanda aka biya mata kujerar maka?
Bilal ya ce zai zo ya gaishe ki jibin Allah ya kai mu.
To Allah kai mu, amma na lura kina son Bilal ɗin nan da yawa.
Umma, ina son shi kuma zan iya auren shi.
To yau kuma?
Umma, tunda nake a duniya ban taɓa jin ina son wani da gaske a cikin raina ba sai shi. Ina son shi. Kuma Bilal ya haɗu ko ta ko ina ba makusa. Jibi dai ya zo ya gaishe ki, kuma na tabbatar da cewa idan ya zo ke ma za ki so shi.
Ba komai, Allah ya kai mu. Ni da ma abin da ban yarda da shi ba shine na haɗa zuri'a da matsiyaci. Tunda na lura cewa idan shi da kwalli, shikenan ba wani abu. Fata na kawai Allah ya baku tare. Allah kuma ya sa a yi da mu dota.
Ba matsala Umma, bari in shiga cikin ɗan watsa ruwa in ci abinci.
Shikenan, ba damuwa. Ni ma ina nan ina kallon wani program ne mai daɗi, kuma kin zo kin ƙara sa ni farin ciki.
Wow. Kaga yadda kai kyau.
Princess, kar ki fasa min kaina.
Mu shiga daga ciki. Bismillah. Bismillah, zauna.
Thank you.
Ina zuwa.
Kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi gaba na faɗuwa yake uku uku.
Me yasa?
To ai gani nake kamar za a samu matsala.
Wallahi kaka damu, babu wani matsala. Umma tun kafin ta ganka tana son ka.
Da gaske?
Wallahi.
Ah. Mama?
Na'am.
Na yi ne.
Ina gajiya. An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Kai, san da zuwa fa. Ai muna ta jiran zuwa wannan rana. Allah sarki. Muna ta ganin abubuwan arziki, baka gajiya da wahala?
Ah, haba mama, ai babu komai.
Saka
Ai an ce sayan nagari mai da kuɗi gida.
Allah sarki. To, ga dai Fadila nan kullum ba ta da dai wani zance. Bilal, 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 in ce ke ba kya gajiya ne? Allah dai ya sa yanda dai take dai ambatan ka, kai ma haka dai take a cikin ranka.
Ah, sosai mama, ai ila ma in aka gwada a mizani a gana wa yafi nata.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin su.
Allah ya bar ku tare.
Amin amin.
To ni bari in koma daga ciki in karasa aikin da nake yi.
To mama, na gode.
To ka gaida gida.
To za su ji.
Yawwa.
To har yanzu gaban naka faɗuwa yake yi?
A'a. Na lura dai daga yau na zama ɗan gida kenan.
Ai dama can kai ɗan gida ne.
Na lura da haka, yadda na ga umman ki ta karɓe ni, to na tabbatar da yanzu ko ba nan zan iya shigowa kai tsaye.
Wallahi dama tun kafin ka zo Umma na san ka.
Dama akwai maganar da nake so za mu yi da ke akan maganar turo magabata na idan har kin bani dama.
Dan Allah, da gaske?
Da gaske nake yi. Kawai rana zaki saka, ni kuma zan je in gaya musu.
Na amince. Dama can wallahi Bilal wannan ranar kaɗai nake jira ta zo mu.
Hawa Farida, shaf shaf.
Wani labari nake ta ji a gari, shine nace wallahi bari in zo da kaina in ji gaskiya ne.
Ƙawata, wannan kawai irin labari ne?
Ji nake ta yi ta ko ina wai zaki yi aure. Da gaske ne?
Eh, da gaske ne.
Kuma kina son wanda zaki aura?
To ke a tunaninki kina tsammanin zan auri wanda bana so?
Abin da ba zai yi ba kenan.
Tabbas ina son shi, dan a magana ma da muke yanzu ina ga saura sati 2 bikin mu da shi.
To Allah ya sanya alkhairi. Amma kin san ban taɓa kawo miki aure nan kusa ba?
Ni kaina ban kawo shi ba. Kawai kwatsam na ji zai yi.
To Allah ya tabbatar da alheri, yanzu sai ki kawo min ankona.
To shikenan, ba matsala, barin
Ci.
Haba Ummu, maimakon in ganka cikin farin ciki sai in ganka cikin baƙin ciki. Me yasa ne?
Ba komai.
Kai dai ka faɗa min gaskiya. Akwai abin da ke damun ka baka son ka faɗa min.
Tun da kin matsa da gaskiya akwai abin da, amma ban san ta ya zan yi miki bayani yadda za ki fahimta ba. Ina maganan kwantena na da na yi miki guda uku da za su taho daga Dubai.
Ok, wanda ka ce min na miliyan 20 ɗin nan?
Kwarai kuwa su. To wallahi su ne custom suka kama. Kuma kayan nan custom ba za su sake su ba har sai na kashe naira miliyan 10. Kuma a yanzu halin da nake ciki ko miliyan 5 babu a hannu. To shine da na ga cewa auren mu bai fi saura sati ɗaya ba, zan iya samun matsala. Saboda kin ga gaskiya na ci burin auren nan. So nake a yi biki irin bikin da ba taɓa yin shi a garin nan ba. To shine nake ganin ko me zai hana a ɗan ɗaga auren mu.
A'a. Yanzu kenan kana nufin cewa sai an samu miliyan 5 sannan ka haɗa da kuɗin da yake hannunka za su ishe ka?
Haka shi ne kaɗai mafita.
To, ba matsala. Gaskiya ni dai bana son a daga wannan bakin namu.
Tabbija. Ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa.
Wallahi Umma, tun da ya faɗa min magana nan, idan kika ji yadda gabana ya yanke ya faɗi, sai kin yi mamaki. Kuma ni gashi ina son shi, ba na son in rasa shi.
Dota, me zai hana mu ɗaga gidan nan gaba ɗaya? Mu saida, mu ɗauki kuɗin ka cokaf mu bashi. Idan ya yi settling da custom, kin san cewa zai iya ninka mana ninkin ba ninka har ma mu ci riba akan abin da muka bashi?
Haka ne kuma fa, kin san na yi wannan tunanin, amma ina tunanin cewa kan in zo in same ki in faɗa miki ki ce ba za ki yadda ba.
Ba ki da matsala, dan me ake sallah? Dan lada ake sallah. Kin san cewa za mu ci riba ninkin ba ninka? Sannan kuma darajar ki zai ƙara a idonsa. Kin ga idan muka yi haka, tamkar mun sayi hannun jari ne a gurinsa. Dukiyarsa tamkar zai dawo kamar namu. Kin ga kuwa darajar mu zai ƙara a gurinsa, dukiyarsa ko sai yanda muka yi da ita.
In ku haka ne Umma, ni ma zan sa fili na a kasuwa don mu haɗa kuɗin mu bashi.
Kin kusan idan har haka ya tabbata, to yadda zai ɗauki mu ma da muhimmanci ba zai ɗauka iyayensa haka da muhimmanci. Sannan kuma ke darajanki zai ƙara ɗaukakuwa da ƙarfi da martabanki a idonsa.
Kuma ba haka ne Umma, ai gobe ina tashi da safe zan kira Garba. Dillali ya siyo da gidan nan, ya siyo da filin, ya haɗa kuɗin duk ya ba mu bashi ko?
Haka ya kamata a yi. Kenan ki kwantar da hankalinki. Wannan matsala an riga an wuce wurin, shafin an rufe ta. Ki shiga abinki ki je ki kwanta ki huta.
To shi ke ne da safe.
Ni ma bari in je in ƙarasa wasu ayyuka. Haka kurin.
Fadila, ina kika samu kuɗi?
Da na dawo gida ne muka yi shawara da Umma. Ta ce to me zai hana ba za mu sai da wannan gidan namu ba, sannan in haɗa da filin da nake da shi in saida. Sai mu haɗa kuɗin mu baka, in yaso in ka je ka anso kayanka sai ka haɗa kuɗin mu jimilla ka ba mu. Saboda ka san gaskiya ba na son a ɗaga wannan auren namu.
Allah ya saka da alkhairi Fadila. Allah ya saka miki alkhairi da ke da mahaifiyarki. Wannan abin da kuka mun Ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada. Kuma insha Allah ni ma abin da zan yi muku nan gaba ba za ku taɓa mantawa da shi ba har abada.
Ba kuma. Ai ina ga kaman gaba ɗaya da mu da ku ai mun zama ɗaya ne yanzu. Fata na dai shine yanzu kamata yi da yamman nan ka tafi ka je ka anso mana kayan mu.
Abin da ya kamata a yi kenan, amma tafiya ba zai yi yanzu ba saboda ba za in samu jirgi ba. Sai dai in yi tashin sassafe gobe in bi jirgin safe na shiga Legas. Amma dai duk abin da zan yi, zan yi ƙoƙari in ga na gama shi da wuri, sai dai ba zai yiwu in samu dawowa ba sai jibi gaskiya. Kuma kin ga jibi ɗaurin aure. Amma dai hakan ba zai hana a ɗaura aure ba, tunda kawunnai na suna nan, abokanai na suna nan, ba kuma ba lallai ma mutane san cewa ba na gari ba. Amma dai zan bar komai yadda za a yi shi ba tare da an nemi wani abu ba ko da ba na nan. In ya so ni zan dawo da yamma. In na dawo da yamma to dama zan sa su ɗauko motoci daga an ɗaura aure su ɗauke ki da ke da 'yan ƙawayenki da iyayenki a kai ki gida. Gidan ba wata matsala, komai akwai a cikin gidan, ba sai an yi komai ba. Da haka ni kuma ina dawowa gida zan taho. Bayan sati ɗaya kawai in ɗauke kayata mu ɗan tafi honeymoon wasu ƙasashen mu huta. Amarya ba kya laifi. Yanzu abin da ya kamata a yi shine ki je ki gaya wa Umma cewa zan kai ki gidan da za mu tare, ki gani, in ya so daga baya sai ki zo ki ɗebe su ku je ku gani.
To shikenan. Bari in faɗa mata in fita.
Allah ya taimake ka. Honorable, alfarma nake nema don Allah. Eh, a gidanka ɗin nan, guest house ɗinka da ke Governor Road, nake neman alfarma. Wallahi ina da wasu bakin kunya ne nake so su dan zauna a gidan. To na gode, ranka ya daɗe. Allah ya bar ƙauna da zumunci, ranka ya daɗe. Ok, in kira mai gadin kawai ko? To shikenan ma, yanzu ma zan ma kira shi in sa a ɗan gogoge gidan kafin su zo. To shikenan, ranka ya daɗe, na gode. Sai ka yi. Balala, kana guest house ne?
Kin gani?
Kai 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 kai, cancaɗe. Yanzu nan duk falo ne nan, duk girman shi?
Wallahi duka in gaya miki.
Wannan kuma kicin ne nan?
Yi.
Kicin ne nan? A a a. Dota, ki ce lokacin arzikinmu ya kusa.
Ai Umma, in gaya miki ya mazo.
Ina raye a duniya. Ashe zan ga irin wannan garan arziki? Ni zan dama a ciki? Allah na gode maka. Aiwa ta yi rana. Cancaɗi.
Da wallahi tallahi haushin ki nake ji, idan kika ci gaba da kallon wallahi faɗa za mu yi da ke, na faɗa miki.
Fadila kenan, me na miki kike jan haushi na?
Haba Sakina, me yasa ba zan ji haushin ki ba? Yau ne fa biki na. Ranar ma da za a kai ni sannan kike zuwa. Ki ce ba zan ji haushin ki ba?
Kin fa san karatu nake yau ma, wallahi da ƙyar na samu na fito na ƙaraso da ƙyar.
Na ji kin ga gidan nan fa ka kauce direba.
Oh, tana magana hankalinta na kan gida, na shiga uku.
Fadila ce fa ba wata ba.
Direba ta nuna maka gida.
Ba kun gani ba? Ai na faɗa muku. Yanzu wannan gidan ko gidan ɗiyar gwamna ne ai sai haka. Habawa.
Ban haifi matsiyaciya ba, mai kashin arziki na haifa. Kai mai gadi!
Na majiya.
Da Allah zo ka buɗe mana ciki, mun kawo mu Alhaji amaryarsa.
Ranke daɗe, ai ba a ce min za ku shiga ciki ba. An ce min a iya nan za ku yi duk abin da za ku.
Ka ji mun shashasha. Yo ni ba suruka Alhaji bace, ni ba surukan mai gidan nan ce. Wannan kuma da kake gani amaryarsa ce, matarsa ce da aka ɗaura musu aure yau, ni na haife ta.
Gaskiya Hajiya, ni Alhaji bai ce min zan buɗe ma kowa ya shiga ciki ba. Ya gaya min iya abin duk da za ku yi a nan za ku yi ku tafi.
Haji mun sakare, matsalan faɗan ƙauye kenan. Idan ya zo binni ya samu arziki sai ya nuna bai iya ci ba. Ka tsaya kana kallon mu sai ka ce a gidan zu. Allah ka buɗe mana ƙofa. Ba fa wasa ya kawo mu ba ko kuwa? Ke Fadila, bugawa Bilal waya ki ce mun kawo ki, turo da makulli a buɗe mana ƙofa. A'a.
Umma, wallahi tun safe nake kiran wayansa.
Malam, baka gani yadda ka tsayar da mu ne? Dan Allah ka buɗe mana ƙofa mu shiga. Baka ga ana ta kiran wayan Alhajin ba ne tun safe baya shiga? In zaka buɗe mana ƙofa mu shiga, ka buɗe mana ƙofa mu shiga.
Tun safe muke kiran namban Alhaji baya shiga. Dan Allah ka taimaka ka buɗe mana, ya za a yi a kawo amarya muna tsaye.
Ni fa gaskiya iya sani na Alhaji bai ƙara aure ba. Wai ta ma za Alhaji ya ƙara aure bayan shi da yake da mata huɗu?
Ƙarya kake. Ƙarya kake, bakin munafiki. Mijina bashi da kowace mace, ni kaɗai sai matarsa.
Kwarai kuwa da gaske, ni fa ina ganin mai gadin nan ba shi da cikakken hankali.
Nan fa gidan Bilal ne fa. Shekaran jiya jiyan nan fa muka zo fa da ni da umma na ya nuna mana gidan nan. Nan gidansa ne fa.
Kwarai kuwa da gaske, kuma nan gidan ne.
To! Wannan gidan Alhaji Badaru ne dan Sokoto, ba Bilal ba. Ni ina ganin kun yi batan kai ne. Wannan ba gidan Bilal ba ne. Ko mai gidan nan fa dattijo ne.
Wai kana nufin mun nan ba gidan Bilal ba ne?
Sai dai akwai wani wanda yake yi masa gyaran mota, sunan shi Bilal. Ah, ai tare ma kuka zo da shi shekaran jiya.
Kana nufin ka ce Bilal bakaniki ne?
In dai wannan ne wanda kuka zo tare da shi, ai gyaran mota yake ma Alhaji. In banda abunku, ta ina Bilal ya ga kuɗin da zai gina wannan katafaren gidan saboda?
Yauwa. Gashi na ma ya mun taxi yanzu.
Malam, an kore ka daga aiki.
Fadila.
Fadila. Fadila. Jama'a ku taya ni gani me yake faruwa haka? Fadila! Fadila!
Fadila, me ke faruwa ne?
Ban san abin da yake faruwa.
Fadila.
Subhanallah. Inna lillahi. Fadila!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ya sa dai ba mafarki nake yi ba. Allah ya sa dai mafarki nake yi. Idan wannan abin ya zama gaskiya, na shiga uku, zai zama na ba mu da tsuntsu ba mu ga tarko kenan.
Ayyo Allah na. Na shiga uku. Bilal ya ci amanata. Ya cuce ni. Allah ya isa tsakanina da shi. Ba zan taɓa yafe mishi ba.
Kada ki yi saurin yi min Allah ya isa, domin idan kika yi ma kanki za ta koma.
Kabiru.
A yayin da makaho ya warke, sai kare sandarsa ya jefar. Haka ɗan adam yake da saurin. A lokacin da kika cutar da ɗan uwana, Kika jefa rayuwarsa a cikin garari. Sai kika manta da irin makomar da zai koma. Kuma kika manta da cewa alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi.
Kana nufin ka ce min Kabiru ɗan uwanka ne?
Ƙwarai kuwa, ɗan uwa guda ɗaya tilo. Iyayenmu mu biyu kawai suka mutu suka bari. Yayi Kabiru kaman uba yake a wurina. Shi ya ɗauki nauyin karatuna tun daga primary school har zuwa jami'a. Na kusan kammala karatuna, na samu labarin cewa yayi Kabiru ya yi accident a mota. A wannan dalili ya sa na baro garin Jos, na taho Kaduna na same shi a asibiti. Kana so ka ce min mace ce ta saka ka a wannan halin?
Ita ce, kuma ba ta so na, ba ta ƙaunata. Ta mai da ni tamkar saniyar tatsar da ake tatsar nononta. Anya ko Fadila, kar ki manta fa ina ɗaya daga cikin mutanen da suke saurin fahimtar ki.
Wallahi gidan da muke ciki ne za a saida. Kuma mai gidan gashi ya matsa ya ce sai mun tashi. Kuma gaskiya mun gaji da yawon haya. Da dai kana da hali, da ka taimaka ka sai mana wani.
Gida? To, Fadila, sanin kanki ne ni fa ba wani mai kuɗi ba ne. Rufin asiri ne kawai da kuma godiyar Allah. To amma zan yi shawara, zan kuma ga abin da zan iya wajen ganin na siya muku gida insha Allah.
Amma na ji daɗi sosai wallahi. Na gode, na gode baby na. I love you so much.
I love you too, dear. But ina son ki sani zan iya yin komai domin ki farin ciki a rayuwa. Gaskiya kin yi kyau. Kusan in ce baki taɓa yin kyau ba tun daga ranar da na fara ganin ki irin yau.
Na gode.
Shiga mota mutum.
To ina kuma za mu je yanzu?
Anguwa za mu je.
Anguwa? Amma me yasa tun kafin ka zo, me yasa baka gaya min za mu fita unguwa ba?
Saboda ina so in baki ma ne a wannan fitar da muke yi.
To, ka kyauta.
Dama kullum kyautawa. Nan ma wani ɗakin, nan ma wani ɗakin. Za ki zuwa ki duba. Go ahead. Allah na gode ma. To ya kika ga gidan? Gidan ya burge ki?
Wow. Gidan nan yayi kyau sosai wallahi. Gaskiya masu gidan nan sun caɓa. Kuma ka san me? Wallahi irin tatsin gidan da nake so kenan.
To albishirinki.
Goro.
Gidan nan naki ne.
Allah! Ayyo Allah na. Amma baby, ina ka samu kuɗi?
Wallahi gidana na jinginar. Na ɗan haɗa da wasu kuɗi da suke aljihuna na cika na siya wannan gidan ba don komai ba sai dan ganki cikin farin ciki.
Kai, na gode, Allah ya saka da alkhairi, wallahi ban san me zan iya ce maka ba. Baby, I love you so much wallahi. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Wato babban burina shine in ganki cikin farin ciki kuma duk wata damuwarki ta kau.
Kai.
Kafin ki je ki gaya wa mama ko kuma ku zo da mama ta ga gida.
Eh.
Akwai TV da kuma wasu 'yan abubuwa da ba a rasa ba kafin nan nasa.
Ayya, baby, thank you so much. Mu je to yanzu ka kai ni sai mu je mu faɗa mata.
Ga ankon ƙawata ne. Kaga wannan ranar farko shi za mu saka. Wannan kuma rana ta biyu ita za mu saka. Wannan ranar kamu da ran da za a kai ta. Duk shi za mu saka. Idan aka haɗa ankon da kuɗin ɗinki da kuma da kuma ya kama 300,000 kenan.
No.
300,000.
Fadila, a gaskiya a yanzu ni ko naira 50,000 ma wallahi ba ni da ita. Fadila, ya kamata ki dinga tausaya wani. Duk abin da nake da shi fa a halin yanzu ya ƙare. Ba ni da komai da na tsira da shi illa gareji na. Kin ga ni yanzu ba ma wannan magana ce fa ta kawo ni ba. Ni abin da ya kawo ni gurinki magana ce fa ta aure. Yau akalla shekaran mu shekara 2 kenan muna tare. Duk lokacin da na zo miki da maganar aure sai ki dinga guggucewa. Eh?
Na gaya maka ciwon in lokaci ya zan faɗa maka, saboda ina da wasu 'yan abubuwa a gabana tukun, sai na kammala zan maka magana.
Kamar daga nan zuwa yaushe kenan?
Sai ranar da Allah ya nufa. Wai yanzu kana nufin kenan ba za ka man anko ba?
Fadila, biki ji abin da na faɗa miki ba ne? Wallahi ba ni da kuɗi. Wai me yasa baki da imani? Wai ba dan Allah.
Dakata malam, dakata. Saboda na ce ka sai min kayan anko shine kada sani gaba kake gaggaya min irin wa'innan baƙaƙen maganganun haka?
Yau ni kike daka wa tsawa?
An daka maka tsawa, waye kai da ba za a daka maka tsawa ba? Sannan ka ce ba dan Allah nake son ka ba ko? To ka cinka, ba dan Allah nake son ka ba. Dama amfani nake da kai, kuma amfanin ka ya riga ya ƙare yanzu. Ta yaya za a yi in ban da dashewa ƙwaƙwalwa irin taka da basira ka kalli zan kaɗaɗɗiyar mace iri na mai kyau me zati ka ce za ka aura, kana ƙazami da kai baka nike? Ai bari ka ji in gaya maka, wallahi ko kura ta karye ta fi ƙarfin tailanga da kare.
Kenan an ci moriyar ganga za a yadda ƙwauranta.
Na faɗa. Ai dama ni kaska ce raɓin mai jini. Idan na gama tsotsar da jinin ka tas sai in canza akalata. Don haka na gama amfani da kai, baka da wani amfani da zaka yi. Ka gani nan? Tun da tsakanina da kai ko kuɗin an koma ba za ka iya siman ba, to baka da wani amfani a rayuwata yanzu. Kaga. Idan ka gama shan inuwa, ka iya tashi ka tafi. Sai an jima.
Alhaji, ina fatan dai lafiya dai ku.
To, hakikanin gaskiya dai ba lafiya ba.
To me yake faruwa?
To, wato Hajiya, mun ɗauki lokaci mai tsawo tare da Fadila. A duk lokacin da na bijiro mata da maganganu na aure sai ta dinga kakkaucewa. A taƙaice dai a yanzu ma na yi mata magana sai ta kada baki ta nuna cewa ita fa ba so na ma take yi da aure ba. Ta wulaƙanta ni, ta ci mutunci na. Shine sai na yanke shawarar ya kamata in zo in sanar da ke, watakila za a yi wa tufkar hanci.
To fa, ikon Allah, yau ake dara wai ga dare yayi. To kai Alhaji, dama tuntuni baka da masaniyan cewa ama Fadila. Ɗauka ai ka sani ai. Ai Fadila ta daɗe da miji, an riga an mata mijin aure, kuma auren zumunci za a yi mata, dan uwanta ma za ta aura. Na haka ina ganin sai ka yi haƙuri ka je ka nemi wata ko?
Amma Hajiya, in aka yi min haka ba a yi min adalci ba. An san da wannan shine aka mana tuntuni, ina ta wata wahala, ina ta ɗawainiya da ita. Ina ta muku hidima, Hajiya.
To, kai ne Alhaji ka bi ka wani liƙe ma yarinya, ka liƙe mata, ka nace, ka nace. Kuma ni a gani na idan aka kore ka, kaga ba a yi maka adalci ba. Amma yanzu da gaskiya ta zo ta bayyana ka gani da kanka, sai fa ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abun da ba ka san shi aure nufi ne na Allah, don haka matan mutum kabarinsa ko? Ko je ka nemi wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rama cuta ga macuci ba laifi ba ne yaya. Na yi maka alkawari duk kuɗaɗe da kadarorin da ka rasa a dalilinta sai na dawo maka da su, kuma da hannunta za ta baya. Tun daga wannan lokacin na nemi bayanai a kanki kuma na samu. Da haka sai na haɗa miki target.
Na ɗana miki tarko kuma daga ƙarshe kika faɗa cikin tarkon. Duk abin da kike gani a tattare da ni ba nawa ba ne, na aro ne nake amfani da su. Amma da yake ke da mahaifiyarki kuna da kwaɗayi, sai kuka afka cikin tarkon da na ɗana muku. Kamar yadda na yi alkawari, ne wa ɗan uwana alkawari, na cika masa alkawari, na dawo masa da dukkanin abin da ya asara a dalilinki, kuma har da riba.
Me yasa ka yaudare ni? Me yasa baka faɗa min gaskiya ba? Wallahi tallahi ina son ka. Wallahi ni da gaske nake son ka.
Ni kuma ban taɓa son ki ba. Na tsane ki. Hasali ma kullum na haɗa fuska da ke, sai in ji na ƙara tsane. Amma a duk da haka na ci gaba da juriya saboda haƙata bata cimma ruwa ba. Ina da target a kanki. Na ci gaba da jurewa domin in kammala abin da ya kawo ni gari. Dube shi, mutumin kirki, mutumin arziki, mai faran-faran da jama'a, mai lafiya. Jibi yadda kika maida shi. Mutumin da yake son ki fiye da yadda kike son kanki. Kika jefa shi cikin masifa. Ya samu stroke, ya samu paralyze, komai sai dai a yi masa. Me laifinsa? Gaya min laifinsa don ya ce yana son ki. Dan uwana, yau ranar farin ciki ne a gare mu gabaki ɗaya. Yau ce ranar da na ɗauki fansar abin da wannan azzaluman ta. Don haka ka daina kuka, kai farin ciki. Ni ma tun da na dawo garin nan, yau ne zan yi bacci cikin farin ciki da annashuwa. Don haka kai ma, kai murmushi, kai dariya, ka gode wa Allah.
Bilal, na gode.
Na bar ku lafiya.